Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa Donald Trump ya yi barazanar kakkaɓa wa Rasha takunkumi a kan yaƙin Ukraine turƙashi. Donald Trump ya ce Amurka za ta aiki wa Ukraine da manyan makamai na biliyoyin dala tare da barazanar kakkaɓawa Rasha da abokan kasuwancin ta ƙarin haraji idan har Moscow bata amince da tsagaita wuta nan ba da jimawa ba. Yayin wani taro da Sakatare Janar na Ƙungiyar Tarayyar Turai Mr. Rutte, Mr. Trump ya baiwa Rasha wa'adin kwanaki 50 ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Wannan mataki gagarumin sauyi ne daga yadda aka saba ganin Donald Trump yana amfani da salon diflomasiya wajen neman kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Kafin yanzu dai tallafin makaman da Ukraine ta samu daga ƙasar Amurka duk sun fito ne daga gwamnatin Biden. Amma a yanzu Donald Trump na nuna alamar sake tallafawa Kiev da manyan makamai na kai hare-hare, ba iya na bayar da kariya ba, ciki har da waɗanda za su iya kaiwa can cikin ƙasar Rasha, wato idan aka harba su turƙashi. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji abubuwan da Donald Trump ya faɗi dangane da wannan batu, sannan kuma ku ji irin wa'adin da ya baiwa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Haka zalika ku ji irin kalar makaman da Donald Trump da kuma ƙasashen yankin Turai za su tallafawa da Ukraine ɗin. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Donald Trump ya ce Amurka za ta aike wa Ukraine da manyan makamai na biliyoyin dala tare da barazanar kakkaɓawa Rasha da abokan kasuwancin ta ƙarin haraji idan har Moscow bata amince da tsagaita wuta nan ba da jimawa ba. Yayin wani taro da Sakatare Janar na Ƙungiyar Tarayyar Turai Mark Rutte, Mr. Trump ya bai wa Rasha wa'adin kwanaki 50 ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine. Wannan mataki gagarumin sauyi ne daga yadda aka saba ganin Donald Trump yana amfani da salon diflomasiya wajen neman kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Kafin yanzu dai tallafin makaman da Ukraine ta samu daga Amurka duk sun fito ne daga gwamnatin Biden, amma a yanzu Trump na nuna alamar sake tallafawa Kiev da manyan makamai, wato na kai har-hare, ba iya na bayar da kariya ba, ciki har da waɗanda za su iya kaiwa can cikin ƙasar Rasha idan aka harba su. Sai dai ya gindaya sharɗin cewa Tarayyar Turai ce za ta biya dukkanin kuɗin makaman da Amurkar za ta kai wa Ukraine. Shugaba Trump ya kuma aike da wani saƙo na bazata ga ƙasashen Tarayyar Turai masu yin hannun riga da tsare-tsarensa. Hakanan kuma kalaman Shugaba Trump game da takwaransa na Rasha a 'yan kwanakin nan sun fara ɗaukar zafi, musamman bayan mummunan harin da Rasha ta kai Ukraine jim kaɗan bayan tattaunawarsa da Putin ta waya. A yanzu dai Mr. Trump ya ce yana cikin fushi da shugaban Rasha, kuma ya baiwa Mr. Putin wa'adin kwanaki 50 ya kulle yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma ya kakkaɓa wa manyan takunkumai wato kan Moscow da ƙawayenta irin su China da India. Shi ma Mr. Rutte ya bayar da tabbacin cewa Amurka za ta baiwa Ukraine kayan yaƙin da take buƙata, kuma ƙungiyar Tarayyar Turai ce za ta biya kuɗin makaman da kuma shigewa gaba wajen miƙa su ga ƙasar Ukraine. Trump ya ce su ma ƙasashen Tarayyar Turai za su baiwa Ukraine tallafin kayan yaƙi, musamman na kare sararin samaniya, domin hana Rasha kai mata munanan hare-hare. Daga Rutte har Trump, babu wanda ya bayyana irin makaman da za a baiwa Kiev, amma Mr. Rutte ya ce za a haɗa da makami mai linzami. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a wani saƙo a shafinsa na X ya ce sun tattauna da Shugaba Trump, inda ya masa godiya akan tallafinsa ga Ukraine domin ta kare kanta. To masu sauraron mu, wannan shine halin da ake ciki wato tsakanin wannan batu tsakanin Rasha da kuma wato ƙasar America da kuma Ukraine. Muna fata Allah madaukin sarki ya samu wani da lafiya. Mun gode da ziyartar.